Kawai sai a ce a annabi bai ba sallallahu alaihi wa sallam. To ba yana cikin umumin mandubatu ba? An bace alaikum bima tudiquna.
Na'am.
Shikenan sai ya dauna bila ya ga raka 20 zai iya yi. Waye ya hana shi? Saboda haka wannan ka'idan da ita suka riƙa sai a ce al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. To ita ma kwanan nan ka san su in ba Ibnu Taymiyya kace musu ba su saurara ba. Kowa zaka kawo in dai ba Ibnu Taymiyya ba baka. To sai muka ga Ibnu Taymiyya ya ɗauko wata wazifa tasa da yake yi. Iyaka ƴan rainin hankali in mun faɗa ya ce wai ai mu ba ma yi. To me yasa shi ba ku sa shi cikin ƴan bid'a din ba?
Sosai kuwa.
Ka ji rainin hankali ya ce ga wazifar da Ibnu Taymiyya yake ya ba da adadi, ya ba da waƙati, ya ba da falala, ya kuma ce a lazimta ta zama wazifa.
To fa.
Subhanallahi, mene la ilaha illa anta ko? Wannan tasbihin menene?
Ya hayyu ya qayyum ko?
Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Eh, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Shine zikirin dan Taymiyya da Ibnu al-Qayyim almajirinsa ya ce Ibnu Taymiyya mai tsananin riko ne da ita wannan baya saki. Yace a dinga yin ta kafa 41. Idan an yi ta kafa 41 a yi ta daidai in ka yi sallan alfijir raka'atayn alfajiri kafin ka tada asuba kai ƙoƙari ka yi ta. Yace wanda yake yin wannan Allah zai raya zuciyarsa, zuciyar shi ba ta mutu ba, zuciyar shi za ta zama rayayya, za ta samu wato caji kenan. Kaga ga falala, ga adadi, ga lokacin da aka zaɓan mata, sannan kuma ga riƙarta kullum a dinga yi.
To a ina ya gani?
Da muka faɗa ya muka ce a ina a gani, sai suka ce ai mu ba ma yi, ai mu ba ma yi. Eh, ai mun gani, wa ka taba gani yana yi, wa ka taba gani dan izala, ai mu da ma haka muke, kowa ya kauce za mu kauce masa. Me yasa ba ku ce dan bid'a ba ne tunda wannan din kun yadda bid'a ce tunda ba ku yi? Me yasa ba ku fito kun ce Ibnu Taymiyya dan bid'a ba ne? Ba ku fito kun faɗa kun ce dan bid'a ba ne, gashi ya kirkiri ibada tunda al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, gashi ma yayi fatali da ka'idar. Me yasa ba ku zo kun tuhume shi ba? Wannan al-aslu fil ibadati at-tawaqquf kenan. Sai ya zama shi ma an rasa to yanzu me za a ɗauko ne? Kurewar lambar mutanen nan abin da aka kai shi wanda shine muƙura shine shadahatu sufiya.
Malam, ina da wani ɗan haske da zan ɗan ƙara akan abin da ka faɗa wannan.
Na'am, bismillah. Na'am. Na'am.
Abin da nake so ‘yan uwa a fahimta a maganar da malam ya yi, abu biyu, ina so a fahimci abu biyu, mu fahimci abu biyu. Abu na farko shine wato malam yana nuna mana cewa ko bayanin da malam ya ƙunshi cewa shi wato a lamari idan abu aka ce mustahabbi ne, mandubi ne, to yana faɗowa kala biyu ne. Akwai wanda yake muƙayyadi ne, an ƙulle shi, shari'a ta sa maka iyaka abu kaza, muka ce iyaka abu kaza shari'a ta kawo, ta faɗi kaifiyarsa yadda za a yi shi, ta faɗi wajen da za a yi shi, ta faɗi lokacin da za a yi shi. Wannan yana cikin mustahabbai, to mandubi wannan kaso na ɗaya. Akwai kuma na biyu shine wanda malam yake magana akai, shine aka wawaita, ba a faɗa maka kawai an ce ka yi alheri, ba a faɗa maka ga abin da zaka ce ba, ba a ce maka ga a inda zaka faɗa ba, ba a ce maka kuma ga lokacin da zaka faɗa ba. Saboda haka wannan an wakkala wa'innan wato abu guda ukun zuwa gare ka, sai ka zaɓo wata aya ko wani zikiri ko wani aiki na alheri, kowane iri ne ka zaɓo shi a lokacin da ka ga dama kuma a inda ka ga dama kawai ka yi, shari'a ta buɗe maka wannan.
Sosai.
Wannan shine abin da malam yake nufi. Shi kuma wancan akwai shi shi ma daban, wannan shi kuma yana da lokaci da waje.
Sosai.
Kamar yanzu misali idan mun ɗauki addu'ar shiga gida da addu'a fitowa daga gida, wannan za a ce maka gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hadisan da ya kawo addu'a in zaka shiga gida gashi, in zaka fita daga gida gashi. To kaga an faɗi yadda zaka yi, an faɗi lokaci. To wannan mandubi ne, amma ba shi ake magana ba. Mandubin da ake magana wanda aka sake shi ala wajhil itlaqi, an ce ka zaɓi kaifiyar da kaga dama, ka zaɓi lokacin da kaga dama, kuma ka zaɓi gurin da kaga dama ma ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Duk shari'a ta baka dama.
Sosai.
So haka kaga wannan, to wannan yana daga cikin irin wa'annan abubuwan.
Sosai kuwa.
Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da zan magana akai, A bayanin da malam ya na wannan wazifa ta Ibn Taymiyyah, tun da muke ba mu taɓa ji tun daga farkon izala har zuwa ta yau ɗinta, ba mu taɓa jin wani malami ya fito ya kawo ta, ya soke ta, ya caccake ta, ya ce ba ta da kyau ba a bisa ga ka'idan mu take, saboda haka dan Taymiyya kaza ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Abinda malam yake so ya nuna mana cewa yadda mu ma 'yan ɗariƙa muke azkaru na ɗariƙa, ake caccakan mu, ake cewa kaza, ake cewa bid'a, ake cewa kaza, ake cewa kaza.
Ƙwarai.
Wai Ibnu Taymiyya shafaffe da mai ne ko wahayi ake masa da shi ba a yi masa wannan ba?
Yauwa.
Kada a zo a ce mana mu ba ma yi, mu ba mu ma san da ita ba ko waye.
Ƙwarai.
To in kai jahili baka san da ita ba, shi malamin ka da yake koyar da kai ka tambaye shi ka ce masa malam me matsayinta? Idan ya gaya maka matsayinta, me matsayin kuma wanda ya kirkiro ta, to sai ka auna.
Yauwa.
Wannan malam abun nan ɗora ci gaba.
Yauwa. To ƴan uwa, wannan irin wayannan abubuwa da muke badawa muke turawa shine almajiransu suke zuwa suke titsiye su, sai kuma ya zama ana inda inda ana musu kame kame, irin kame kamen da ake faɗa kenan. Yanzu an zo an ce Ibnu Taymiyya ya kirkiro, can kun ce ana istighfari, ana salatin annabi, ana hailala da sunan wazifa kullum ake yi, ga kuma lada an ce wanda ya same ta zai samu kaza. Sai kuka soka, kuka caccaka, kuka yi zagi, kuka yi la'ana, kuka kafurta. Sai aka zo aka ce to ga Ibnu Taymiyya shi ma ya kirkiro wani lazimi, shi ma ya ce a yi shi kullum, gashi shi ma yana yi, ga kuma falalarsa. Sai kuma aka ji kun yi shiru, ko kuma kuna cewa ai mu ba ma yi. To yanzu wannan ya isa, to mu ba ma yi. Wani taɓaɓɓe haka na ji wani taɓaɓɓe yana ce ai mu ba ma yi, ai mu ba mu taɓa yi ba, ai mu ba mu taɓa yi ba, mu da ma kowane malami za mu ɗau abinsa mu aje masa mu. Ai ba haka zaka ce ba. Yadda kuka so yau bai isa ba, yadda kuka soki wayancan kuka ce yan bid'a ne, shi ma gashi yayi irin abin da suka yi, shi ma sai ku ɗauka ku haɗa shi da su ku kora su.
Wannan bai isa ba. Yawa. Da kyau. Abin da dama ya cancanta kenan.
In kuma yau shine in kuma da gaske ake, in kuma za ku ɗauke shi akan yayi wannan, to su wayannan sai ku ɗauke su ku ce mun dawo mun janye, tun da mu ba mu zaita ba, yanzu mun ga Ibnu Taymiyya ma yana yi, to su ma wayannan ɗin abin da suke daidai ne, shikenan.
Sai mu san da gaske ake ba.
Da haka irin wayannan abubuwan da ake badawa sai zama da su mabiya suna tsaya suna auna wai a lamarin ne yake, to su kuma ƙalubalen ya fara yawa. Na'am, sai ji.
Ina da wata magana malam. Wato malam, akwai kuma waɗanda suke cewa mu ai ba mu ce kada a yi tasbihi ko salatin annabi ba ko hailala ko istighfari, mu ba mu ce a yi ba.
Na'am.
Mu abin da muka ce kawai falalar waye ya faɗi falalar kuma adadin waye ya kawo.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
To ga amsa. Ku je ku koma malaminku, ai ya faɗi falalar ita wannan wazifar da ya faɗa ko malam?
Ƙwarai, ya ce Allah zai raya zuciyar mutum, zai samu imani kenan shine.
Ɗaya kenan. To shikenan. Abin da kuka ba mu amsa da shi a nan, yawwa, abin da kuka ba mu amsa da shi a nan akan falala, inda ya gano falalar, mu ma ita ce amsar mu gare ku.
Adadin kuma 40. Ita ce, ita ce.
Abin da kuka ba mu amsa da shi na adadi, mu ma shine amsar mu gare ku.
Shi ma shine adadin. To lokacin da muke zaɓa shi ma lokacin da muka zaɓa shi ma lokacin da ya zaɓa ya ce tsakanin sunnatul fajiri da salatu subhi a yi shi a wannan lokacin sai ya fi shiga
Da kyau. Da kuma wato tsakanin wato a talfajar da sallar asuba kenan.
asuba, haka ya ce. To sai ku nemo mana shi ma inda ya faɗa.
Da kyau.
Saboda haka shikenan sai a wuce gurin. To ƴan uwa ku fahimci wa'annan, shi yasa yanzu da aka kai bango sai aka da ana cewa dan Allah, dan Allah ku daina sauraron mutanen nan, dan Allah ku daina sauraron mutanen nan. Ya kamata dan karanta mana comment din da aka yi wa wanda ya yi wannan magiyar, saboda abin zai ƙayatar wanda kuma yake so ya koma ya je ya duba comment din da muka ya duba ya je ya ga comment din da yawwa ga su.
Wai hadda magiya. Lalle an sha duka.
A ƙwarai kuwa, bari ka ji comment din da ake faɗa. A akwai kasan ana cewa yana cewa wai raddi ake musu dan a ɗaukaka ko dan ai kaza. To akwai wani Sunusi Khalifa Alhazawa sai ya ce kai malam, kai malam, ka manta kenan Kabiru Gombe da me yayi suna idan ba zage-zage ba?
Eh,
Ai ku ne kuka fara.
gaskiya ne.
Haka ya ce. A je a duba a gan shi Sunusi Khalifa Alhazawa a ƙarƙashin wanda ya wancan karatun